Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Yarda Ce Sila, wallafar Sana'a S Matazu. Zaune suke sun sa ta tsakiya, Abubakar sai washe baki yake ya gama zana JSCE, Aliyu kuma ya shiga JSS 1, sai Nawab da ya gama Nursery 2 zai shiga 3. Kowa nuna farin cikinsa yake, sai yaran suka bata sha'awa. Wani abu ya dinka nasarta mai kama da damuwa. Maganar Jangwarzo ta dawo da ita daga duniyar tunani. Antin Nawab, kin san Nawab ya ce shi yana son zama kamar Daddy? Ta ɗan juyo da rashin fahimta, kamar ya wai ya dinka sa irin kayansa? Das gabanta ya faɗi, ta girgiza kai. Nawab ɗina ba zai zama haka ba, ta faɗa tana girgiza kai. Gaba ɗaya yaran suka zuba mata idanu. Me yasa, anti? Suka tambaye ta cikin zaƙuwa. Da yawan su maha'inta ne, Jangwarzo. Ta samu bakinta da subucewa wurin furta hakan. Abubakar da ya fi su wayo ya kalle ta kamar zai kuka. Har daɗin mu? Tambayar ta da ke ta. A'a Sadiq, ba irin su ba. Gyaran murya da aka yi bayan su yasa ya juya cikin sauri, idanunta ya sauke kan Kanar. Wata kunya ce ta kama ta. Allah ya sa bai ji ba. Wani nauyin sa ta dinka ji tun ran da abin nan ya faru. Rabon da ya sa ta cikin idanunsa. Murmushi yayi yana duban su. Da gudun Nawab yayi wurin sa yana tsalle tsallen sa, ya makalkale shi, daga shi sama yayi yana juyi da shi, suna ta dariya. Sai ya ba su dariya, dukkan su suka yanyame shi suna faɗin "Daddy". Cikin dariya ta karasa tare da sunkuyawa ta yi masa sanda zuwa. Iskar kare yayi mata yana wasa da yaran. Ta sake maimaita. Abubakar ya furta, "Daddy, an tuna magana." Naji Sadiq, na amsa. Miƙewa ta yi za ta bar wurin, ya hangi ruwa cikin idanunta. Kasa jurewa yayi ya kira sunanta kasan makoshi. Antin Nawab. A sanye ta juyo ta zauna, yayi jim yana duban ta ya furta, ki ji tsoron mahaliccinki a duk inda kika kasance, ki manta kanki, ki tare martabarki. Ita duniya ba aljanna bace, nishaɗinta takaitacce ne. Daidai lokacin Saif ya faɗo ɗakin, yana ganin Kanal ya nutsu. Tashi ki je. A sanye ta bar wurin tana jinjina maganarsa tana ba da baya. Ya maida idanunsa kan Saif. A lokacin Momi ta samu waje ta zauna tana murmushi. Ya maida mata martanin murmushin, ya maida hankalinsa kan Saif. Saif, yaushe zaka san ka girma? So kai yayi da zarazaran yatsunsa ya cije leɓe. Daddy, da sauran lokaci. Yaushe ne? Ba amsa, ya gimtse fuska. Saif, na gaji da gafara sa ban ka ƙaho ba. Ka fitar da matar aure ƙarshen watan nan ko kuma in ɗaura ma aure da duk wadda na so. Daddy, look Saif, ya kamata ka yi karatun ta nutsu. Tun daga dawowar mu kwaso kayanka ba ni da kwanciyar hankali. Na fuskanci irin rayuwar da kake, wannan yasa na dawo da kai nan da ƙarfin addu'a a domin ita ke riƙe da kai. Na tabbatar da tuni ka guje mana saboda baka son zaman ka a nan. Mun takura ko? Girgiza kai yayi, bai damu ba, ya ci gaba. Saif, na baka nan da wata ɗaya, ko ka fitar min da zaɓin ka ko in zaɓo ɗiyar mutunci in baka da kaina. Daddy, tashi ba ni waje. Miƙewa ya fice, mahaifiyarsa ta raka shi da idanu. Kanal ya dawo da dubansa kanta, suka yi murmushi, ya kurɓi ruwa. Na yi wa ɗanki laifi ko? A'a, ai ka kyauta, ga ƙannansa nan na neman zama iyaye, banda komi lokaci ne, ai ya kamata a ce ya aje yaro ko yarinya. Murmushi yana kanne mata ido, ta ɗauke kai tana dariya. Shukuri yana shiga ɗaki ta samu Falmata na waya ƙasa ƙasa, tana ganin ta ta katse. Ɗauke kai ta yi ta shiga ban ɗaki ta ɗauro alwala, ta tayar da sallah, ta yi raka'a huɗu, ta sallame, ta ɗaga hannu tana kaiwa Ubangiji kukanta. A haka Mima ta shigo tana ajiye lafayarta, ta ɗan dafa ta. Riya, a sa mu addu'a arzikin miji na gari wa uwar miji ta gari. Doke hannunta ta yi ta kyalkyale da dariya. Dare aka ce mahutar bawa, amma Shukuriya hakan ya gagare ta. Tuyi take sosai tana mamakin cuɗewar lamarinta. Ƙarshe ta miƙa wa Ubangiji lamarinta ta kwanta. A cikin makaranta kuwa, gaskiya Falmata ki daina kula su Shani, duk fa yan drugs ne. Zara idanu ta yi, injuwa Mima, banda sharri. Waye ya ce miki sharri nake yi musu? Aikin san abin da nake faɗa. Cikin department ɗinmu maganar su ake yi, ba kya gudun abin magana. Wai ke waye ya ce miki suna shaye-shaye? Kin taɓa kama su? Cikin fusata ta ɗago kai, ban taɓa ba, amma ana ganin su suna sha, kuma ke ma ina zargin kina sha saboda ba kya shan Lacasera, amma yanzu ina lura kullum a gida sai kin sha kike kwanciya, kuma ba a gida kike ɗauka ba saboda gida Saif kaɗai ke shan ta, don haka babu ita a sashin mu, da ita kike zuwa ko kuma ɗayan biyu shi yake baki, don ina lura da takunku. Wallahi ki shiga hankalinki, ki yi karatun ta nutsu, ki ce ci kanki. Jin ta har ya mata ne Ya sa ta saduda. Ita ko mamaki take ganin hasashenta na neman zama gaskiya, duk da dama abin da take karanta kenan, falsafa. Ni bana shan komai wallahi, kawai ƙawance muke, kuma ƙawance ba sai hali ya zo ɗaya ba. Sef kuwa da ya tsani 'yan gudun hijira, aikin san irin tsanar da ya yi mana, kan me zai bani lemansa? Ƙila dai shi ma korawar yake kamar yadda kike tunani ina yi. Magana ta so saranta ta watsa mata mugun kallo. Abotar taku dole ce, ai abota da mutumin kirki ita ake so. Ban ita taki ba, kuma ba son raba ku nake yi ba, amma ki sani Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa mutum yana tafiya ne akan ɗabi'ar abokinsa, don haka kowa a cikin ku ya duba ya ga da wa ya kamata ya yi abota. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa babu wata ni'ima bayan ni'imar musulunci da ta wuce a baka aboki na gari, don haka duk wanda ya dace da aboki na gari a cikin ku yayi riko da shi. Kuma Imam Shafi'i, Allah ya ji kansa da rahama, yana cewa idan Allah ya azurta ka da aboki na gari, to ka riƙe shi gam da hannunka, domin samun aboki na gari abu ne mai wahalar gaske, kuma rasa shi abu ne mai sauƙin gaske. Imam Hassan al-Basri yana cewa mu so abokanmu na gari fiye da yadda muke son iyalanmu da 'ya'yanmu, domin iyalanmu da 'ya'yanmu suna tuna mana duniya, shi ko aboki na gari yana tuna mana lahira ne. Yace yana daga siffar aboki na gari ya fifita buƙatar ka akan tasa buƙatar. Luqmanul Hakim yake cewa da ɗansa, ya kai ɗana, farkon abin da zaka tsururuta a rayuwarka bayan imani da Allah shine aboki na gari, domin aboki na gari tamkar bishiya ce, idan ka zauna a ƙasanta inuwarta ta lulluɓe ka gabarar rana, idan ka tsigi ɗan itacenta ta ƙosar da kai daga yunwa, idan har bata amfanar da kai ba kuma ba za ta taɓa cutar da kai ba. Falmata, ki faɗa mini, Shani ɗinki ta sifanta da waɗannan ɗabi'u? Bayan haka kuma masu iya magana kan ce kar ka yi abota da kowa sai wanda zai ɓoye sirrinka, ya sirranta aibinka, ya yayata alkhairinka, ya gyara maka kuskurenka. Idan baka samu wannan ba, kada ka yi abota da kowa sai mutumin kirki. Ki faɗa mini mai Shami ɗinki ta cika cikin abin da na karanto miki? Kuma sai da kike magana kansa, ni ba zan ce yana yi ko baya yi ba, saboda ba a shaidar mutum a yanzu, abin sai Allah kawai. Don haka in kin ga zaki gyara kanki. Jiki a sanye ta furta, Allah ka ba mu abokai na gari, ka sa mu zama nagari da kuma sauran al'ummar musulmai baki ɗaya, amin. Ta faɗa a taƙaice ta yi gaba abinta. Tun daga wannan rana suka shiga takun saƙa tsakanin su. Mima ta daina sakar mata fuska sosai kada ran kada ha magana idan bata zama dole ba a makaranta ta haɗa su, amma a gida rayuwarsu suke sosai kamar dai kansu a haɗe. A makaranta kuwa ba ta kula ta, tana sane da yawon da suke fita idan sun shigo makaranta. Tana tsoron sanarwa dadinta gudun ya ce ita ma ta tsani yan gudun hijira. Yanzu babban burinta karatun Shukuriya, amma da ta fara batun daɗi har Riya sai su kauce daga ɗaga mini, bare kuma momi da ta sami yar aiki, gashi tana ji tana gani har sun kusa gama level 1 sun barta a gida, sai bango ya tsage. Cikin damuwa take dubanta. Maman Safiya, soja na na son haukata ni kan yaran nan bayan Shukuriya wallahi, dan Falmata baya ta tata jikinsa fa na same ta kai idan na faɗa sai ki ce mini a'a kin yarda da kana, ni kuma na san yarda ce sila, shi yasa kika kawo mini kukanki, amma idan na ce kaza sai ki ce a'a wai ba zai aikata ba. Waye gaya miki ana shaidar namiji? Namiji kanin ajali. Wai ke har soja abin yarda ne? Ina ce kafin rasuwar baban Safiya kina ganin yadda yake lallashi na, amma ƙarshe ɗakin farkarsa ya mutu. Ta tsagaita tare da share hawaye tana dubanta. Idan zaki nutsu ki nutsu wallahi. Ta sauke goron numfashi ta ce, ina mafita? Ki soma bibiyar motsinsa tun daga kan wayar hannu zuwa motsinsa cikin dare da sauransu. Shikenan Aminiyas, nagode. Mima ce ta shigo, ko kallon maman Safiya bata yi ba ta wuce abinta. Ta lura matar gaba ɗaya ba ta dace da mahaifiyarsu ba, muguwar manufa ce kwance cikin ranta, ita take ɗora momin wasu sabbin halaye tun zuwan su Nawab gidan. Ɗaki ta shiga ta sami Shukuriya na gyara sashin su, yayi tsaf yana ƙamshin turaren garin su. Daɗi na da ke Shukuriya, babu kiwa ba ganda bare lallashi, komai tsaf kin maida manyan yara. Sis Mima kenan, idan ban gyara ba wa zai mana? Kin ga ya kamata mu iya hidimar gida, maza ba sa son lalaci, kuma kin ga bana zuwa ko ina. Saurin sakin batun ta yi, Mima ta dube ta da tausayawa. Ki yi haƙuri Riya, ban san menene yake damun daɗin mu ba, na hana ki karatu amma akwai lauje cikin naɗi. Na fara zarge-zarge kan matsalar juri addu'a. A'a sissi, karki kuma, duk hukuncin da daɗi yayi kaina na cancanta. Ina alfahari da uban da ke tsayuwa kan lamurana. Ki duba fa abin da ya gani cikin system da wayata, duka na ya kamata yayi amma faɗa ya min. Na tabbatar sa miki aka yi Riya, ba ke kika aikata ba, kuma ina shakkun na jikinki ke cutar da ke. Mu bar batun sissi, ina kika baro mini Falmi inji Nijirawa. Tsaki ta ja ta tsaya wurin ƙawayenta, ni kuma na yo gida. Dalili ƙawayen da take kulawa yan drugs ne, na hana ta, ta ce ai ba ta sha, shi yasa muka raba gari. Za ta sake magana Falmata ta shigo tana faɗin, don wulaƙanci kika taho ko? Bata tanka mata ba ta bar wurin, ta raka Ta da ido. Nan suka ci gaba da tattaunawa. Falmata ce ta dawo ta sunkuya za ta ɗauki jakarta, jakar ta faɗi, sai ga kwalabe sun faɗo kimanin guda biyar. Gaba ɗaya suka bi kwalaben da idanu cikin tuhuma. Mima ta dube ta. "Falmata, ina kika samu wannan?" Inda inda ta kama yi kamar an ɗaure makaryaci gaban mai gari. Ta dake Shani ta bani ajiya, ta faɗa murya a kausashe. Falmata, kar ki raina mini hankali mana, na fa san komai wallahi. Zuwa lokacin ta kufulu iya wuya, dama kuma hakan take muradi. Ta kunna ta domin ta gano bakin zaren. Da kika sani sai me? Rayuwarki kotawa gara ma ni syrup na sha, uban wata fa. Me kike nufi? Duk abin da kike zato shi nake nufi. A zuciya ta miƙe da niyyar kai mata duka. Shukuriya ta riƙe ta gam cikin marairaita ta furta, "A'a Mima, kar fa ki manta taken mu, taurari uku, ba faɗa ba gaba, Y60." Barni in ci ubanta Riya, yarinyar nan ba ta da ba a gabana ba wallahi, cewar Shukuriya. Da ƙyar ta lallashi Mima ta haƙura. Haka suka yi ni a fakaice cikin watsawa juna habaici ba tare da sun bari Momi ta fahimta ba. Mima ta gama komai, ƙarshe da lamarin Falmata ƙiris take jira ta yi mata mai gaba ɗaya. Da dare Shukuriya ta samu Falmata cikin taushin murya. "Sista, ban ji daɗin abin da ya faru ba wallahi." Da aka yi mai? Ta tambaya a gwasale, jikinta yayi sanyi ta ɗauke kai. "Tsakaninki da Mima kuma, ko ba komai Daddy bai cancanci wannan zargin daga gare ki ba, domin uba ne gare mu, ya taimake mu lokacin da muka fidda rai da daɗin duniya, ya gina rayuwar mu. Kewa ya faɗa miki ana shaidar soja? Ai duk 'yan iska ne. Ƙarya kike Falmata, wallahi Daddy daban ne, kuma duk lalacewar waje ana samun na kirki. Tunda farkarki ne ai dama haka zaki ce." Gaba ɗaya jikin Shukuriya ya ɗauki rawa, ta nuna ta da yatsa. "A da ban yarda kina shaye-shaye ba, amma yanzu kam na amince, kuma ki sani ina roƙon Allah kar ya tabbatar da hasashenki a kaina. Wallahi Falmata, ki ji tsoron Allah, babbar masifa shaye-shayen da kika ɗaukar wa kanki, wanda haɗari ne ga rayuwarki. Shaye-shaye babbar illa ce ga rayuwar ɗan adam. Ga mata yana haifar da infertility, rashin haihuwa. Ga mai ciki kuma mai shaye-shaye yana causing birth defect, shine ake haihuwar yara da wasu irin halitta, wata irin ko yaro ya zo da wani ɓangare na jiki ko kuma yaron a haife shi da wata nakasa. Yana causing malnutrition, shine zaki gansu a rame a lalace saboda ba wani abincin kirki suke ci ba idan suka sa shaye-shaye a gaba. Yana damaging nerve cells ɗin da suke ƙwaƙwalwa, hakan ke leading to loss of memory, su manta muhimman abubuwa, yawan mantuwa yadda zai iya resulting to dementia da kuma confusion. Yana causing hypertension da stroke ya zama complicated, shine ɓarin jikinsu ko wani ɓangare ko duka jikin ya mutu. Ga masu ciki yana kawo miscarriage, bari kenan, shine ake samun bakwaini, wasu ma ba sa zuwa da rai. Wasu matan jininsu na wata-wata ɗinsu yakan ɗauke gaba ɗaya, hakan ke jawo rashin haihuwa kamar yadda na yi magana a baya. Masu shaye-shaye na tsawon lokaci kan haifar musu da leading to osteoporosis, wato ciwon ƙashi, shine za su kasa daina shaye-shaye ko da sun gane cewa illa ce a gare su, ko da suna son su daina, duk wani abin da za su yi su daina ba za su iya ba, ko da sun daina sai sun koma ruwa, saboda jikinsu ya riga ya saba, ba za su iya rayuwa ba sai da wannan abin da suke sha. Shine idan abin ya nisa ba sa iya buguwa ko su samu abin da suke so har sai sun sha fiye da wanda suke sha a da, saboda jikinsu ya riga ya saba. Kamar masu shan giya, wani sai ya sha kwalba uku ko huɗu bai bugu ba, amma ga wanda bai daɗe da farawa ba kwalba ɗaya sai ta bugar da shi. Akwai matsala na behavior, halayya ko ɗabi'a, kamar irritability, abu kaɗan yanzu sai ya sa su harzuƙa da yawan fushi da rigima da rashin hankali. Ba za su tsaya su fahimci abu ba, su yi making decision, su yanke abin da ya cancanta ba, kawai suna abu da ka ba lissafi. Sauran illoli sun haɗa da yawan ciwon ciki, tashin zuciya kamar za su yi amai. Ga maza masu shan irin su wiwi da taba ko sholisho yana haifar musu da slurred speech, idan suna magana bakin su ya riga ya zama affected, shine suke irin wannan murya da wannan maganar ta 'yan shaye-shaye. Akwai kuma vision problem, yana affecting idon su, sun rage gani sosai, yawan ciwon kai da jiri, yawan jin raunuka saboda yawan faɗuwa idan sun fita daga hayyacinsu. Ta sassauta murya, "Dan Allah Falmata, ki ceci rayuwarki, kar ki bari Daddy yayi kuka da mu. Yarda ce sila, ita ta sa ya ɗauko mu zuwa mahallinsa, ya kyautata rayuwar mu, me yasa za mu ha'ince shi?" Mima ta miƙe, wadda tun farkon hirarsu take jin su, ta juyo ta dafa Shukuriya. Mamaki take, ita da tafi kowa ha'intar mahaifinsu da take fitar dare ba a yi mata hasashen rashin kyautatawa ba, ko da yake ta lura babu wanda ya sani sai ita kaɗai, amma kuma ta ji tausayin Shukuriya sosai, ga ta da kyan zuciya amma kuma ta kasa yaƙi da mummunar ɗabi'arta ta yin yaƙi da rayuwar wasu. Hawaye ta share ta dafa ta, murya a sanye, "Zan yi duk yadda zan yi ki koma makaranta Riya, ke ɗin haske ce a rayuwar al'umma, amma ke ma rayuwarki da gyara, ki ji tsoron mahaliccinki, kina ha'intar Daddy na da yawa, na sha kama ki kina fitar dare, ina kike zuwa?" Gaba ɗaya jikinta ya kama rawa, abin da take gudu ya faru, dama ba Kanal kaɗai ya san tana fita ba.
Ba. Kwanciya ta koma ta yi ta barta shanye da baki tana mamaki. Gaba ɗaya gumi ya wanke mata jiki, sai kuka ya ƙwace mata cike da tunani barkatai. Ya ilahi, menene ke bibiyar rayuwarta? Mutanen da suka fi kowa yarda da ita yau sun fi kowa kyamatar halayyarta. Anya rayuwa za ta yi mata kyau a gaba? Kullum tana mafarkin ta ga yayanta da mahaifiyarta ko ta bar ahalin Kanal, amma shiru, babu ɗuriyarsu. Labarin ƙanzon kurege. Wani mugun tsaki Falmata ta ja, ta miƙe ta shiga ban ɗaki tana amsa waya ƙasa ƙasa. Shukuriya kwana tai tana juyi da tunane-tunanen mafita da makomar rayuwarta. Washe gari Shukuriya ta nemi wayarta yar ƙarama da Mima ta bata tun bayan karɓe wayar da Kanal yayi ta rasa sama da ƙasa. Da ke sarkin zurfin ciki ce, ba wanda ta nuna wa hakan. Hasali ma sistem ɗinta da Kanal ya sauya mata ta fiye mata komai, cikinta take natsawa ta yi ta hidimominta. Momi tun daga lokacin da maman Safiya ta ɗora ta kan shawarar bincike ta azawa kanta masifa. Binciken rayuwar Kanal take ciki da waje, amma bata riski komai ba. Cikin tsakanin Kanal ya riski kansa cikin wani irin tashin hankali na samun saƙonni kala-kala masu ɗaukar hankali da nishaɗantarwa, sai dai lambar baƙuwa ce a gunsa. Lamarin ya bashi mamaki matuƙa, kuma idan ya kira kullum a kashe. Al'amarin ya ɗaga masa hankali. Yana son tsananta bincike amma ba hali saboda wani aiki da ya taso su gaba a satin aka yi fastin ɗinsu zuwa dajin Mahara. Tilas ya ajiye komai ya haƙura ya yi sallama da iyalansa, suna kuka suka rabu. Sai da suka shafe watanni 2 da tafiya babu waya saboda haɗarin da suke ciki. Steph duniya sabuwa sharholiyarsa kawai yake. Momi kuwa ba ta da nutsuwa, kullum cikin zillumin dawowar mai gidanta take. Shukuriya kuwa da Mima kullum cikin tsayuwar dare suke kan Ubangiji ya dawo musu da Kanan lafiya. Cikin tsakanin kuma suka soma fuskantar barazanar shigowa sashin su tsakiyar dare, ba wai 'yan matan ba, har sashin Momi kanta cikin rashin nutsuwa take. Ranar da suka yi waya da Kanal kuka take tana faɗin ya dawo gida. Hankalinsa ya tashi ya dinka lallashin su. Saif ya ba wayar yana faɗa masa ya sami Kaftin Kamal ya ƙara tsaro a barikin. Ya dai amsa da to, amma zahirin gaskiya ba ma gidan yake kwana ba. Bai haƙura ba ya ƙara kiran Mejo Tanimu yana jaddada masa halin da iyalansa suke ciki. Ba shi da maƙoci makusanci kamar sa, duk da jiƙaƙƙiyar da ke tsakanin su ta baya, amma yana jin shi kaɗai ya cancanta da kulawa da iyalansa. Zuciyarsa a tsarkake sak ɗaya ga Allah ya miƙa masa ragamar ba tare da ya tuno wancan murɗaɗɗiyar alaƙar ba. A gefe ɗaya kuma zuciyarsa mamaki yake, ina tsaron da ke cikin bariki. Cikin ikon Allah a satin suka dawo hutu gida. Ya ji daɗin haka, amma ya yi mamakin ganin ramar jiddansa. Kwana 3 da dawowar Kanal aka sace sistem ɗin Shukuriya, sama da ƙasa ba a ganta ba. Kanal ya dinka faɗa inda yake shiga ba nan yake fita ba. Duk suka yi muƙus da su. Kwana 3 tsakani suna zaune gaba ɗayansu a falo wani kurtunsu. Mubarak ya yi sallama ya shigo ya gaishe da Kanal ya miƙa masa kuɗi kimanin 30,000 ya ce wai gashi a ba Shukuriya, in ji wani a waje. Wai ya wuce kuɗin sistem ɗinta ne, ta yi haƙuri da ƙyar aka saida ita 30,000. Sannan ya ce su haɗu yau a night club na tsallaken bariki. Kafin ya dire Kanal ya tsaida shi a tsawace, ya isa. Shukuriya ta sunkuyar da kai ƙasa, hawaye wani na bin wani, ta soma zubar ƙwalla. Ta san zuwa yanzu ba ta da abin cewa domin ƙaryarta ta ƙare, asirinta ya gama tonuwa, tabbas tana cikin tsaka mai wuya. Momi kuwa mamaki abin ya bata yadda su muka sau irin Shukuriya ta iya aikata haka. Ka san shi? A'a yallaɓai. Zaka gane shi? A'a, mota yake ya rufe kuma gilas ɗin miƙowa kawai yayi. Baka san aikin ka ba Mubarak, har ka iya bari ya tafi yana bar maka sako irin wannan. Ya faɗa da tsawa, jikinsa ya hubari. Na tuba oga, wallahi ba zan ƙara ba. Sallamar sa Kanal yayi saboda ya riga ya ji mai saƙon ya wuce, babu dalilin fitarsa to ma ya yome. Idanunsa ya juyo da su kanta kawai ya dafe kai ya fice yana rangaji. Momi ta miƙe a kufule, wallahi ba za ki kashe mini miji ki cuce ni ba, barin gidan nan zaki. Bin bayansa ta yi ɗaya bayan ɗaya aka dinka sirarewa ana barinta. Ta ɗago saboda jin shashshekar kuka, ta yi mamaki matuƙa tare da kaɗuwa ta sauke idanunta kan Mima sai ta ƙara fashewa da kuka. Rarrafowa ta yi ta kama hannunta, wai me yasa Riya kina ha'intar mu bayan mun amince da ke, mun yarda da ke, me yasa kike haka? Kuka ƙwace mata, ina so na daina nima amma ban san menene ba, dan Allah ki mana addu'a. Jikinta yayi sanyi da furucinta, tausayinta ya kama ta, suka rungume juna suna kuka mai cin rai. Tun daga ranar kowa na gidan ya ɗauke mata wuta, har Falmata daga Nawaf sai Mima abokanta. Kwatsan Mima ta soma jarrabawa, kaɗaicinta ya ƙaru fiye da baya. Momi ta ƙara tsangwamarta, hantara da kyara ba a magana sai abin da ya ƙaru gaba. Ta rame ta kwantsame wata sabuwa kuma sai aka soma yi wa Momi ɗauke-ɗauke. Tun ba ta magana har ta soma magana, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Wasu kuɗaɗe da Kanal ya bata ajiya manya aka nema aka rasa. Hankalin gidan duka ya tashi saboda shi ma ba nasa ba ne, ajiya aka bashi, har ta kai masu kuɗin sun yi ƙararsa Yi ta tufka shari'a. Ranar kwatsam Mima ta zo ɗauko kaya cikin kayan Shukuriya, ta ga jakar kuɗin har an ɗibi wasu. A birkice ta juyo ta nuna wa Momi. Shukuriya kuwa tsabar kaɗuwar jin a kayanta aka ga kuɗin sumewa ta. Ruwa mai azabar sanyi Momi ta watsa mata, ta farfaɗo tana ajiyar zuciya. Ta ji daɗi da Kanal baya nan. Waya ta sa ta zage ta yi mata dukan kawo wuƙa, ko ina jikinta ya fashe. Maman Safiya ta taya ta tana yi mata huɗubar kan duk rintsi kada ta kuma barin ta kwana gidan. Kayanta suka soma watso mata suna korata. Mima duk sai ta muzanta, ta dinka da na sanin nuna wa Momi ta san da daɗin su ne ko tashin zancen. A sace ta kira shi tana kuka, ta bayyana masa komai, sai gashi a fijajin. Lokacin da Kanal ya dawo ya iske labarin, faɗa ya dinka yi sosai akan me za ta dake ta, lamarin da ya haifar musu da hatsaniya kenan. Momi ta rintsa ido ta dinka gasa masa magana iya san ranta. Hakan ya tunzura shi ya zuciya ya kwaɗa mata mari. Cike da mamaki ta riƙe kuncinta tana dubansa, mamaki da al'ajabi ya cika ta. Kanal ya mari Mimi sau 5 akan yar gudun hijira, tana mamaki yau kuma kacokan ita ma ya mara. Wai yar gudun hijira ita wace ce cikin rayuwarsu? Cije leɓe ta yi tana dubansa. Ni kamara Kanal? Bai bata amsa ba, ya juya zai shiga ɗakinsa. Ta limshe ido tana jin zafin da ƙuna cikin ranta. Kaɗa kai ta yi ta shige ɗakinta. Mima ce ta zuciya ta shaƙi wuyan Shukuriya da niyyar dukanta, sai ga Kanal da gudu ta shaƙe ta ta faɗa ɗaki tana haki. Shukuriya ta yi tsamo-tsamo tana kuka, ya ratse ta ya wuce abinsa. Ta jima tana kuka, tuni zazzaɓi ya rufe ta, ta dinka rawar sanyi kamar mazari. Ga tayil yana ƙara mata sanyi, ga ruwa an maka, amma babu wanda ya ji tausayinta. Har dare tana nan zaune, kowa ya zo wucewa yake ya barta. Nawab ne ya zo ya raɓe kusa da ita har bacci ya kwashe shi. Haka ta zauna a wurin. Nawab na rungume jikinta, tsananin tausayinsa take ji. Gab da asuba ta ji an yafa mata zani a kanta, tana ɗaga ido ta yi arba da Falmata. Wani sanyi ya kwaranyo mata haɗe da ƙwalla. Kafin ta yi magana ta bar wurin. Tun daga lokacin tsanani da ƙasƙanci ya ci gaba da gudana cikin rayuwarta. Wasu lokutan ta yi kuka, wani lokacin ta yi addu'a. Lallai ta amince rayuwa ta zamo mata gurbi biyu. Ta amince you better suffer before you joy. Sai ka sha wuya kakan sha daɗi. Waya ce ta yi ƙara, Momi ta ɗauka. Daga can ɓangaren aka furta, "Hello Momi." Sai kuma ta fashe da kuka. "Lafiya Mimi?" ta tambaya hankali tashi. "Momi, wallahi ba ni da lafiya, ko makaranta ba na zuwa, gidan duk ya lallace da ƙazanta." "Kin je asibiti?" "Na je, sun ce ina buƙatar hutu, ban da aiki mai yawa." Tuni Momi ta gano bakin zaren, ta ce, "Allah ya raba lafiya. Bari Daɗi ya dawo ko Shukuriya sai a baki, ita ce jurau uwar aiki. Kin ga kuma ba inda take zuwa." "Kai gaskiya Momi, ni ba na son yar gudun hijira kawai." "Haƙuri zaki, ni kaina ba son raina zan turo miki ita ba. In kuma kina son Ladi mai aiki to cap wannan ƙazamar." Dariya Momin ta yi, suka yi sallama. Da yammaci da Kanal ya dawo take shaida masa, suka shirya suka tafi duba ta. Duka gidan hadda Shukuriya. Tun da suka je Mimi ke langwabewa ana mata sannu, sai suka ba Shukuriya sha'awa mai iyaye ɗan gata, har ƙwalla ta dinka sharewa a fakaice. Can amai ya taso wa Mimi, ta miƙe da saurinta ta nufi waje, santsi ya kwashe ta, ta yi taga-taga za ta faɗi. Shukuriya ta miƙe da hanzari ta riƙe ta a jikinta ta dinka kwarara aman gaba ɗaya ɗakin. Ajiyar zuciya suka saki suna gode wa Ubangiji da ba su san yanayin faɗuwar da za ta yi ba. Sai da ta gama kaf Shukuriya ta kama ta suka fita. Momi na bin su a baya, ita ta wanke mata tas. Dole aka ɗauko wa Shukuriya kaya kala ɗaya a na Mimi ta saka da za su tafi. Kuka Mimi ta dinka yi kan a bata Mima ta zauna. Matsalar da aka samu, Mima tana jarrabawa, don haka Kanal ya ce Shukuriya ta zauna. Dukkan su ba dan sun so ba suka amince da haka ba. Ita kuwa Shukuriya gaba ɗaya ta haɗa gumi saboda tunanin rayuwar da za ta yi a gidan maƙiyarta. Tana ji tana gani haka suka tafi suka barta, kowanne na tunanin irin zaman da za a yi. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Yarda Ce Sila.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood